Lola ta kuwa dage ta ci gaba da wankin nama, sai da naman ya fara zagonyewa tsabar azabar da ya sha. Ta jiyo da robar da naman yake ciki tana tambayar Zara, yayi haka? Zara ta gyaɗa kai, "Yauwa Ummi Lolo, shi yasa kike burge ni, wayo gare ki, kin fi uwan da wayo." Ummi Lolo ta hau washe baki, Zara ta yabe ta. Ta ce, "To me zan yi yanzu?" Zara da ke juya shinkafa cikin mai ta bata amsa, "Ki tsiyayi mai kawai ki ci gaba da soyawa." Hakan ce kuwa ta kasance. Ummu Lola ta antaye uban mai a cikin kaskon tuya, ta watsa naman cikin man, bai koyi zafi ba. Hakanan bata tafasa naman ba, bare zancen su gishiri da magi da sauran tarkacen ƙamshi. Zara da ke juya shinkafa sai da ta tabbatar shinkafar ta canza kala daga light brown zuwa dark brown, sannan ta ɗebo tulin kayan miya da ta jajjaga ta watsa a ciki. Ta ci gaba da soyawa tana ba ma Ummi Lola labarin. "Ina kallon yadda Anti Murja take soya shinkafa, wai sunan shi ko fried rice ne ko menene oho mata. Fried rice, amma yana da daɗi, irin shi zan mana." Ummi Lola ta gyaɗa kai, idanunta jajawur saboda yadda mai yake fallatso mata yana ƙona ta, amma ta kasa sanar ma Zara saboda tsoron masifar Zara. Sai da kayan miyan da Zara take soyawa ya fara sarƙe su, sannan ta antaya ruwa ya shanye kan shinkafar gaba ɗaya. Ta kuma dumbuzo Maggi Star da already Aunty Hafsa ta dake shi ta ajiye a mazubi mai kyau. Zara ta zuba ya fi cokali 5, wai yanda za su sha daɗi. Ta koma akan gishiri, shi ma bata yi zubawar wasa ba. Hakanan curry ta ce dole ta zuba mai yawa yadda abincin zai yi daɗi na haƙiƙa. Sai da ta kammala ta juyo wajen Ummi Lola tana bata labarin, "Yarinya, idan yayi daɗi har umman mu zan ɗiba na kai mawa. An ce babu kyau ka ci abu mai daɗi baka kai ma mamanka ba." Ta tsaya cak da magana sakamakon hango naman Ummi Lola ke soyuwa ya kusa zama gawayi saboda tsabar baƙin da ya yi. Wani wawan noshi ta sakar ma Ummi Lola a baki, cikin rashin sa'a bakin Ummi Lola ya fashe sai jini. Duk da haka Zara sai da ta rufe ta da masifar, "Dallacen dube ki wawiya, baki iya komai ba, kalli yadda kika ƙona naman, don kin ga ba gidan ƴan uwanku bane." Idanun Ummi Lola suna fitar da hawaye, ta ce, "To kuma sai ki kama duka na?" Zara da yake tana ƙaunar Ummi Lola sai ta rage murya, "To ki haƙuri, na daina, mu shirya." Ta miƙa ma Ummi Lola yatsa suka sarƙe cikin na juna. Sai da suka gama girki Zara ta zuba masu a plate, sai dai faloma guda Ummi Lola ta kai bakinta lokacin Zara ta je ɗebo musu ruwa. Da ƙyar ta iya haɗiye ta, tsabar mai a cikin mai take tsamo shinkafar, ga wani munafikin gishiri da masifaffen yaji. Naman kuwa aiko dutse ya shafa mashi lafiya. Zara ta ƙaraso da sauri tana masifar, "Ummi Lola, ke fa munafuka ce, shine kika fara ci tun kafin in zo ko?" Ummi Lola cewa ta yi, "Allah ya baki haƙuri." Zara ta zauna tana hararta. Lokaci guda ta kai yankan nama bakinta, sai dai duk iyakar hikimarta da ƙoƙarinta nama ya ce bai san zancen taunuwa ba. Hakan ya saka ta furzar da shi. Babu shiri lokaci guda ta rufe Ummi Lola da ruwan masifa, wai ita ce bata iya soya nama ba. Ita dai Ummi Lola tun daga lomar farko ta tsame hannayenta ta ce ta ƙoshi. Zara ta kai cokalin shinkafa a baki, cikin abin da bai fi daƙiƙa guda ba ta furzar da shi a ƙasa. Lokaci guda tana guntsar ruwa a baki ta don ji ta yaji yana neman daskare mata harshe. Idanu ta watsa wa Ummi Lola wadda dariya ke ƙoƙarin ƙwace mata, ta ce, "Shegiya, ke ce za ki cinye shi, ai ke kika saka na girka." Idanun Ummi Lola tuni sun kawo ruwa, da fara roƙon Zara, da ƙyar Zara ta je ki samu almajirai ki ce su zo su da yawa. Ummi Lola baki har kunne ta falla waje tana kiran almajirai, sai kuwa ga sunan sun tasar ma 10 har suna turereniya. Cikinsu babu wanda robar shi bata cika da abinci ba, ga tulin nama kamar hauka. Amma ko da suka ƙyalla idanu suka ga mugun man da ke yawo cikin shinkafar, sai da jikinsu ya yi sanyi. Ƙarshe a zaure suka zubar da abinci don tun daga lomar farko suka tabbatar masu girkin ba su da lafiyar ƙwaƙwalwa. Tiles ɗin Aunty Hafsa ya sha mopping, amma haka suka yi mata dama-dama da shi, ba cikin gidan ba hatta zauren sai da suka la'anta. Ƙarshe suka yi ta jifan su Zara. An kawo lefen Zara, abin ya bama kowa mamaki, amma kuma ba abin mamaki bane duba da irin dukiyar da mahaifin Ishaq suka tara da ma shi kanshi Ishaq ɗin. Saitin akwati shida ne shaƙare da kaya na burgewa, duka mafi yawan kayan English wears ne. Haɗaɗɗun tops ga su nan, lesuna da atamfofi da yawa duk an ɗinka su. Kai hatta da takalma size ɗinta aka kwaso, musamman Mommy ta je Dubai ta yo ma Zara siyayya.
Mutanen unguwa ba sai mamaki suke da kayan lefen Zara. A haka taro ya watse, dangin Momi suna ganin an kwaso Zara ɗiyar talakawa kuma ƙarama sosai, sai dai sun yaba da irin tarban mutuncin da aka yi masu. 'Yan unguwa kuwa zuga guda suka yi ta zuwa kallon lefen Zara, balbali Zara bala'i. Zara kam ko da suka dawo gida ta ga kayan, kasa daina kallon su ta yi. Babu abin da ya fi mata mamaki da Umma ta ce mata wai duk nata ne. Zara ta gwada wasu daga cikin kayan ya fi a ƙirga, musamman takalma sun yi mata kyau a idanunta, har wani canza salon tafiya take yi, wai yadda za ta dinga yi masu uban da yanga take gwadawa. Tun Umma na korarta har ta gaji ta zura mata idanu. Mata kuwa har dare ba su daina sintirin gidan Umma kallon lefe ba. Kwanci tashi ba wuya ga mai tsawancin kwana, cikin juyawar lokaci dare yakan wanzu ya bada safiya, safiya ta zama maraice, maraice ya koma dare. A cikin wannan juyin na lokaci Allah ya kawo mu ranar da take ɗaurin auren Zara. Abin kamar yau ne aka fara zancen, amma da yake komai bai da wuya a wajen Allah, sai gashi lokaci yayi. Shi yasa Bahaushe yake cewa komai aka sa ma rana to zai zo, hakan ne kuwa tabbas. Ango Ishaq cikin ɗanyen shaddar gizna ɗinkin boda wadda ya yi masifar fito da tarin baiwar kyau da kwarjinin da Allah ya bashi. Gefe guda ya kafa hula kalar shaddar jikin shi. Mayan turaren shi yana aikin fitar da ƙamshin da koda yaushe yake manne jikin shi. Akwai baƙin takalmi Gucci a ƙafar shi, sai siririn glass da ke kuma ƙayatar da kyakkyawar fuskar tashi. Lokacin da ya fito cikin gidan, shaƙe yake da mata, 'yan uwa da abokan arziki. Gefe guda Momi da tarin ƙawayenta ana ta hada-hada da abinci. Ratsa mutanen ya je yi har ya kai inda Mami take, yana zuwa ta bayan ta ya rungume ta. Turaren shi kaɗai ya shaida mata Ishaq ɗinta ne. Juyo da shi ta yi a hankali, lokaci guda wasu siraran hawaye suka sauka akan fuskar Ishaq. Dr. Rukayya ta san me hakan yake nufi, don haka ta fara shafar sumar kanshi tana zuba mashi addu'ar fatan nasara da kuma dacewa akan auren nashi da ya sa gaba. Taron abokanan shi duka suna waje suna jiran fitowar ango. Fuska kamar wanda aka yi ma kyautar gonar auduga haka bakin Ishaq ya ƙi rufuwa. Da yawa mutane suna mamakin yadda Ishaq ya kallafa rai akan mace. Haka soyayya mai zafi yake yi ma Zara, so ba na wasa ba. Dadi ma yana tare da manyan abokanan shi wanda su ne za su amshi auren Ishaq. Sai dai ya Aliyu da bai samu zuwa ba saboda yanayin aikin da ya sha ƙarfin shi. Gidan su Zara kam shi ma cike yake da mutane ana ta girke-girke. Zara kan musamman Aunty Libna ta gyare ta cikin wata atamfa sufa. Atamfar ja ce mai manyan fulawoyi, ɗinkin doguwar riga babu buba, ta matuƙar ɗaukar Zara, musamman jan abu ga baƙi. Ba su saka mata relaxer a kai ba, sai dai sun gyare mata gashin ta ya kwanta lif ya sauka har akan gadon bayanta. Duk yadda ta so su barta ta yi kwalliyarta sun hana ta. Kwalliya mai kyau suka tsara mata wadda ta yi matuƙar fito da kyan Zara. Gidan Anti Hauwa nan kusa da gidan su Zara, nan Zara ta tara ƙawayenta sun fi 15. Umma ce ta aiko masu da abinci. Zo ka ga yadda su Ummi Lolo aka cakare da kayan sallah, bikin babbar aminiya su kutum da guda. Farko abun kamar abin arziki, Zara bata takali kowa faɗa ba. Sai da Lami ta zo gidan ana cikin cin abinci ana fira, uwan da ce ta fara cewa, "Yauwa na tuna, ke Lami, bayan gulma da munafurci mai ya kawo ki gidan nan bayan kin ce min wai mamanku ta ce ko an yi auren Zara babu inda auren zai je tunda Zara ba ta da hankali?" Lami da ta kai lomar shinkafa a baki bata san sanda ta kware ba, ta fito idanu waje da cewa, "Kai uwan da Allah ya tsine uwar mai ƙarya. Yaushe na ce miki haka?" Uwan da wadda ta ci ɗamara ta ce, "Kada ki mai da karuwa 'yar iska. Ranar da aka aike ki shagon Habu Cizi za ki siyo maganin sauro da daddare, ko na yi ƙarya?" Ta tambayi Lami tana fiddo idanuwanta waje. Lami ta kasa motsi, duka jikinta ya ɗau rawa. Zara kam ai tuni ta cire ɗan kwali ta yi ɗamara ta fara tuza ƙafafu ƙasa da cewa, "Ai dama na san babbar munafuka ce Lami, kuma sai kin gaya min gidan uban da na zama mahaukaciya." Lami idanu suka kawo ruwa, amma da yake ita ma ba daga baya ba wajen iya masifa. Sai ita maza wajen ce ma Zara, "Gidan ubanki kika zama mahaukaciya. Ko dan kin ga nayi shiru, shiru shiru ba tsoro bane, gudun magana ne." Ai tun kafin ta kai aya su Ummi Lolo sun fara zuga Zara da riƙe baki. "Yanzu ke Lami Zaran kike zagi? Wallahi Zara ki ci ubanta, rigima uban wa ta kashe." Aiko Zara jiki har tsuma yake yi, ta bugi ƙirjin Lami, ita ma Lami ta kuwa dage iyakar ƙarfinta ta mangaje Zara har sai da kan Zara ya bugi bango ta faɗi ƙasa. Ɗagowar da Zara za ta yi idanunta ya sauka akan Jamila tana mata dariya. Ai Aiko ko da Zara ta ɗauki Lami, sai ta sunkuta ta da ƙasa, ta haye tana buga iyakar ƙarfinta. Yara suna sake tura Zara. Azabar duka ya saka Lami cizon Zara a yatsa. Aiko Zara kamar jira take ta fara noshin bakin Lami iyakar ƙarfinta. Cikin rashin sa'a haƙorin Lami ya fita baki yayi ta jini. Ko da Zara ta ga Lami ta riƙe baki tana kuka, sai ta ɗaga Lami ta ce da wa Allah ya haɗa ta ba da Jamila ba. Kama Jamila ta yi da kokawa, rigima kata-kata aka yaga rigar Zara. Abin da ya ƙara fusata ta, ta riƙe kitson Jamila da iyakar ƙarfinta. Su Ummi Lolo suna jan Jamila, amma sai da Zara ta fincike fit kitson ya fita. Hakan ya saka Jamila fashewa da kuka, ta kwashi kitso ta yi gida tana kuka ita da Lami. Gidan su Jamila gidan yawa ne, ga su masifaffu, hakan ya saka suka yi zuga guda, sai ga su sun yi gidan Anty Hauwa za su bugi Zara. Ganin hakan ya saka Zara ware iyakar ƙarfinta ta angije Jamila wadda ke mai da ba'asin yadda aka yi. Waje ta yi a guje yayin da sauran yara suka rufa mata baya. Daidai lokacin da motar su Ishaq ta iso ƙofar gidan tare da manyan abokanan shi. Gefe guda waliyan Ishaq ne cikin fara ƙal ta shadda. Zara na zuwa, ba tare da ta san waye gabanta ba, ta saka iyakar ƙarfinta da nufin an gaje ko waye ya tare mata hanyar shigewa gida. Idanun Ishaq ya sauka akan nata idanun. Cak ta tsaya ta kasa motsawa bayan hakin da take ajiyewa. Sauran yara har sun iso wajen. Sadiq ya kalli Ishaq yana tambayar wace ce wannan kuma. Bai kai ga tankawa ba Zara ta sake kwasa a guje ta juya don ganin hanyar gidan nasa a cunkushe. Gudu sosai take yi yayin Jamila suna biye da ita. Daidai za ta tsallake titi Mandawari, cikin tsautsayi da baya wuce ranar shi, wata ƙatuwar Prado ce ta zo wucewa. Sam idanun Zara a rufe suke. Ji kake ku ƙarar buge mutum da motar ta yi, kasantuwar ita ma motar a guje take. Yayin Jamila na ganin haka suka juya a guje wai don kada a ce su ne. Zara kan babu alamar rai a tattare da ita, sai jini da ke kwaranya a kanta har zuwa bakinta da hancinta. A kiɗime matashin da ke direbin motar ya fito cikin tsananin tashin hankali ya sunkuci Zara. Tsananin tashin hankali ganin halin da Zara take ciki ya saka saurayin tura ta kujerar baya, ya ba mu motar wuta sosai yana gudu, addu'a shi ɗaya kada yarinyar ta mace a hannun shi. Wata tsadaddiyar private hospital ya kai ta, wanda a nan suka yanki kati, nan likitan su yake, muddin suka zo ƙasar shine yake kula da su. Dr. Haisam, siririn likita fari ƙal da shi, yana da sanƙo a kan shi. Shine ya fito da sauri don already saurayin da ya kaɗe Zara ya kira shi a waya. Da nursing guda biyu suka taho suna tura gadon da zai ɗau Zara. Yanda jini ke zuba ya fi sake ɗaga hankalin matashin. Kasa nutsuwa yayi, musamman lokacin da ya ga an shige da Zara emergency room, sai yake ganin kamar ba za ta tashi ba. Zagaye asibitin kawai yake yana naushin iska gami da furzo da zazzafar iska daga bakin shi. Ya tambayi kanshi fiye da sau tari, how comes hakan ta faru? Shi kam ko kaza bai taɓa kaɗewa ba barantana ɗan mutum. Kusan 2 hours ya kasa nutsuwa, sai yake da na sanin zuwan shi ƙasar Najeriya. Ya zo a rashin sa'a lallai. Ganin Dr. Haisam ya fito da sauri ya saka saurayin nufar shi, idanu jajir yake tambayar doctor, ya jikinta? Bana fatan ta mutu sanadiyata. Doctor, please. Likitan ya yi gaba yana bashi amsa, biyo ni mu je ofis ɗina ko? Ba musu ya bi bayan likitan, jikin shi duka a saɓule yake. A kujera mai fuskantar ta likitan ya zauna yana matsar yatsun hannayen shi ɗaya bayan ɗaya. ‘Yan rubuce-rubuce likitan ya yi kafin ya kai duban shi akan sauran, ya kira sunan shi a tausashe. Aliyu Ahmad. Aliyu ya kafe shi da jajayen idanun shi da babu ɗigon walwala a cikin su, ya ba ma likitan amsa, sunana kenan. Likita, sanar da ni halin da patient ɗin nan take ciki, ka sani sarai bana son jan time. Ina ba ma lokaci na muhimmanci fiye da komai. Gyaɗa kai likitan yayi da cewa haka ne. Ya sake numfasawa a karo na biyu, AA, ba zan ɓoye maka halin da yarinyar nan take ciki ba. Haƙiƙa tana cikin hali na tsaka mai wuya. Babbar matsalar kanta ne ya samu matsala, akwai yiwuwar ko za ta samu kanta lallai za ta iya losing memory nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da AA yake maimaitawa kenan. Sai kuma ya maraice fuska kamar ba AA da Dr. Haisam ya sani ba. AA da magana ma ta fatar baki wahala take bashi, amma yau shine yake zuba surutu, ya ga wahala na tunkaro shi. Ci gaba da magana AA, Doctor, please, babu wata hanya da yarinyar nan za ta zama normal? Bana son wani abu ya faru da ita ta sanadiyyata. Na tura ta da mota kuma a ce ta yi losing memory? What's wrong with me, doctor? Dafa shi doctor yayi da cewa, calm down, my friend. Wannan matsalar za mu iya solving nata ta hanya mafi sauƙi, amma fa sai ka ba da haɗin kai.
Cikin zaƙuwa AA ya ce, "Ko menene doctor, zan yi ƙoƙari, ni dai kada yarinyar mutane ta salwanta dalilina." Likita ya gyaɗa kai, "The only thing shine a fitar da yarinyar nan waje, shine kawai hanyar da nake ganin za mu iya controlling ɗin matsalar tun kafin ta mamaye kwakwalwarta. Jinin da ke zuba a kanta shine ba ma so ya taɓa kwakwalwarta da yawa, hakan zai iya zama sanadiyar ta ko rasa hankalinta gaba ɗaya. So ka dai san yanayin ƙasar tamu. Ba wai ba mu da ƙwararrun likitoci ba ne, sai dai likitocin da yawansu ba su da lokacin patient ɗinsu." Aliyu ya sauke numfashi lokaci guda yana cewa, "Matsalar ba za ta wuce yadda zan gano ainihin iyayen yarinyar ba, amma zan yi ƙoƙarin ba da cigiya duk inda ya kamata, in ya so sai a yi komai akan idanunsu. Kallon mamaki Dr. Haisam yake ma AA kafin ya ce, "Abokina, wannan matsalar fa ba wai matsala ce da za mu iya jan time a kanta ba. Matuƙar muna son rayuwar yarinya, to fa dole ne a ga yau zuwa gobe ya kasance tana ƙasar Cairo don ganawa da ƙwararrun likitoci. Wannan lokacin tamkar rasa yarinyar ne, so the only way ina ga ka fara processing yadda za ka bar ƙasar da ita. Ni kuma zan maka dukkan wani shige da fice da ya dace don ganin ka samu manyan likitoci in time. Miƙewa AA ya yi jiki babu laka, a ran shi yana raya kai tsautsayi baya wuce ranar shi. Ɗakin da Zara take shiga tana kwance ta yi flat, ba za ka taɓa gane kamanninta ba matuƙar baka santa ba. Kanta gaba ɗaya ya kumbura, fuskarta ta yi suntum, idanunta duka sun zama ƙananu saboda kumburin fuskarta. In fact dai kamanninta gaba ɗaya baka ce Zara ba ce. AA ji yayi wani mugun tausayin yarinyar ya shige shi, idan banda taimakon oxygen ai ba za ka taɓa yarda Zara tana da rai ba. To ba motsi ba motsawa, ga ta nan kamar gawa haka take. Da sauri ya juya ya fice ya bar ɗakin, hankalin shi ya kai ƙwaloluwar tashi. Number mom ɗin shi yake ta try amma ba ta shiga sam. Ishaq ango ana ta fama da jama'a amma sam hankalin shi baya tare da shi. Sai yake ganin kamar akwai wani abu personal da zai faru. Yana dai cijewa ne kawai, baya son ya nuna wa fans nashi cewa yarinyar da ta kwasa a guje ita ce amaryar shi, amma a time ɗin ji yake kamar ya bi ta ya rungume kayan shi ya hana ko da ƙuda sauka a jikinta. Duk jama'a sun gama hallara, liman ya fara haramar ɗaura aure lokacin da su Ummi Lola suka ƙaraso wajen a guje suna kuka da majina shaɓe-shaɓe. Ishaq ya fara lura da hakan, da sauri ya je wajen su yana tambayar abin da yake faruwa, saboda yanda jikin shi ya bashi akwai wani mummunan labari da zai riske shi. Cikin kuka Ummi Lola take sanar mashi wani mai mota ne ya banke Zara kuma ya tafi da ita. Bata ƙarasa ba Ishaq ya juya da saurin gaske ya faɗa motar da suka zo da abokanan shi ya ja ta a guje, zuciyar shi tana waswasi, anya Zaran shi ce? Ganin yadda ya fice cikin taron jama'a a kiɗime shine dalilin da ya saka mutane farga suka fara tambayar abin da ke faruwa. Ita kuwa Ummi Lola tana mayar da martanin cewa Zara ce mai mota ya bige ya kuma sace ta. Lokacin da Ummi Lola take maganar, Abba ya fito daga cikin gida yana saɓa babbar riga, tsayawa yayi cak kamar wanda aka dasa. Gaba ɗaya ma'aikatan ƙwaƙwalwar shi sun dakata da aiki na wucin gadi. Juyawa ya cikin gida hankali tashe yana sanar ma liman a dakata da ɗaurin auren nan tukunna. Kuna tare da Dausayi TV Channel. Ku biyo mu.